Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Ina Santa Haka, wallafar Fatima Usman, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Faisal ya lura da kallon soyayyar da likita yake yi ma Hafsat, yayin da hankalin shi ya mugun tashi. Jikinsa na rawa ya tafi gare shi. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu, kuma ku bibi shirye-shiryenmu daban-daban, musamman na gyara da kanku, wanda abubuwa ne daban-daban muke kawo muku wanda za ku tallafa ma kanku ba tare da kun je neman shawara ba. Yana isa jikinsa na kyarma tare da tsuma ya sa hannu kan kafaɗinsa ya juyo fuskarsa gare shi. Kallon juna suka shiga yi, kowannensu ya shiga saƙa wani abu a zuciyarsa. "Malam, lafiya da zaka shigo ba tare da ka nemi izini ba shiga ba, kuma baka yi sallama ba?" Ya tambaye shi haka cike da mamaki. "Ba zan nemi izinin ba, kuma ba za a yi sallamar ba. Daman irin ku ne masu fakewa da aikin likita suna cutar 'ya'yan mutane. Idan ba haka ba, menene na sa ta a gaba kana kallonta kamar za ka haɗiye ta?" Ya tambaye shi cikin hargagi. Shi ko mutuwar tsaye yana kallon ikon Allah don tsabar mamaki na irin ƙarfin halin wannan bawan Allah da ya shigo yana tuhumar shi akan abin da sam ba halinsa ba ne. Shi kuma baya fatan ya kasance daga cikin masu aikata haka. Hannunsa ya ƙara ɗorawa kan kafaɗunsa ya shiga girgiza shi tare da cewa, "Ba kai nake tambaya ba, ka wani tsaya kana kallo na." Bai bari ya ƙarasa maganar ba, ya ɗago masa hannunsa tare da sa ɗayan hannun ya fincike hannayensa daga kafaɗunsa. Ɗan yatsa ya ɗaga ya nuna shi tare da karkaɗa shi alamar kashedi. Cikin tsananin ɓacin rai likitan ya ce, "Enough is enough, kar ka sake ƙara yi mini ƙazafi. Haka kawai zaka shigo har da inda nake ka shiga tuhumata akan abin da ban da masaniya a kai? To a hirɗinka, ka shiga taitayinka, idan ba haka ba zan nuna maka true color ɗina. An faɗa ɗin mai fakewa da aiki yana cutar 'ya'yan mutane. Ai kawai borin kunya kake don ka ga na gano nufinka, don haka ka yi abin da za ka yi. Na faɗa kana ƙara faɗa eh." Ya faɗa yana zazzare masa idanunsa waɗanda suka yi jajir sai ka ce gauta. Nan take zuciyar 'yan maza ta tashi, duk jijiyoyin jikinsa suka tashi saboda tsananin ɓacin rai. Daga hannunsa ya yi da nufin kai masa duka. Hafsat da ke kwance idanunta a rintse tana sauraron duk abin da suke cewa. Tana jin wani matsanancin tsanar Faisal na ƙara shiga zuciyarta. Sam ba ta san ta ji muryarsa balle ta buɗe idanu ta gan shi. Jin irin baƙaƙen maganganun da yake jefan likitan da su waɗanda cike suke da rainin sense, ta yi yunƙurin tashi don mayar masa da martani. "Wash Allah!" Ta faɗa haka tare da cijen lips ɗinta tana rintsa idanunta saboda ƙasanta da ta ji na yi mata ciwo. Da sauri dukansu suka yo kanta bayan dalilin haka ya fasa dukkan dukansa. Da isarsu Faisal ya sa hannu da nufin taimaka mata, ta yi saurin dakatar da shi da cewa, "Kar ka sake ka taɓa ni, na tsane ka, ban son ganin ka, ka fita dan ban son ganin ka kwata-kwata." Ta faɗi haka idanunta a rantsa tana cije leɓenta don har yanzu tana jin ciwo a ƙasanta. Jikinsa ne matuƙar sanyi don yana hango mugun tsanarsa a idanunta. Juyawa ya kalli likitan idanunsa cike da tsananin ɓacin rai ya ce, "Kar ka ɗauka ka yi nasara don ba zan taɓa bari wani ya aure ta ba. Ka rubuta ka ajiye, ba ta da wani miji bayan ni. Idan ka ce a'a, to mu zuba ni da kai mu gani. Shege ka fasa." Yana faɗin haka ya juya ya yi ficewarsa cikin tsananin fusata tare da banko ƙofar ɗakin. Girgiza kansa kawai ya bayan ya gama raya wani abu a zuciyarsa tare da jan wani nauyin ajiyar zuciya ya ce, "Allah ya kyauta. Don Allah ka yi haƙuri da irin tozarcin da ya yi maka." Ta faɗi kanta a sunkuye ta ci gaba da cijin leɓenta cikin tsananin tausayin shi tare da jin wani matsanancin damuwa. A ranta take ba shi haƙuri, so da ƙaunarta na bin duk wani saƙo da lungu na jikinsa. Ya ce, "Kar ki damu, ba komi, ya wuce a wajena. Yanzu ki daure ki tashi ki ci abinci, ki samu ki sha magani, insha Allah za ki rage zafin ciwon da kike ji." Nan take ta ji wani nauyinsa da kunyarsa ya kama ta. Yanzu shi kenan ya san abin da ya same ta, wataƙil ma ya yi mata fassara na daban.
Firgigit ta dawo daga tunanin da ta shiga yi lokacin da ta ji yana cewa, "Ki bar sa damuwa a zuciyarki haka don samun lafiyarki, yanzu ki tashi ki ci abinci." Yana faɗin haka ta tashi cike da dauriya don ji ta yi ba za ta iya masa musu ba don wani kwarjini yake yi mata. Tsayawa ya har sai da ta kusan cinyewa da rabin plate ɗin, shi ma da ƙyar, don sam ji take bata da appetite. A muryanta a marairaice ta ce, "Don Allah karka ce sai na cinye duka don ba zan iya cinyewa ba." "Kar ki damu, ai daman ban ce dole sai kin ci duka ba, don ba a so mutum ya sha magani alhalin ba komai a cikinsa, don ba zai yi aikin da ya kamata ba a jikin mutum." Ya faɗi haka tare da miƙa mata kwaf ɗin ruwa, ya ɓare magani ya miƙa mata. Sai da ya tabbatar ta sha duk magungunan sannan ya ce ta kwanta ta huta. Ba ta daɗe da kwanciya ba bacci ya ƙara ɗaukar ta, don akwai maganin bacci cikin magungunan da ta sha. Gyara mata kwanciyarta ya yi, tsayawa yana kallon ta. Ya kasa tafiya, ji yake kamar ya dawwama a haka. Ƙaunarta da tausayinta na ƙara shiga zuciyarsa. Da ƙyar ya ɗaure ya fice daga ɗakin. Yana fita ya yi kacibis da su malam sun dawo daga sallar la'asar. "Da fatan dai ta ci abincin?" Inna Zule ta tambaye shi. "Eh, ta ci tare da shan magungunan, har bacci ya ƙara ɗaukanta. Insha Allah tana farka za ta samu sauƙi sosai, amma dole sai gobe za a sallame ta." "To shikenan, ni zan kwana tare da ita." Inna Zile ta faɗa haka. "To ni zan koma gida yanzu, sai Allah ya kai mu gobe." Malam ya faɗa haka. Yana faɗin haka suka fita tare da doctor ɗin don ya je ya gabatar da sallar la'asar. A ɓangaren Faisal kuwa, ikon Allah ne ya kai sa gida don irin mahaukacin gudun da ya yi. Da isarsa da gudu mai gadin ya zo ya buɗe masa gate, don wani irin hon yake yi a jere ba ƙaƙƙautawa. Yana buɗe masa da gudu ya shigo da motar, har kusa buge mai gadin ya yi ba don ya yi saurin kaucewa ba. Bai yi fakin sosai ba ya fito daga cikin motar ya nufi part ɗinsa. Zuciyarsa sai tafasa take. Zagaye falon ya shiga yi yana bubbuga hannunsa cikin ɗayan yana cewa, "Wallahi ba za ta taɓa saɓuwa bindiga a ruwa ba. Dole ki aure ni don sai na sa ki rasa mijin aure. Dole da plan na biyu zan yi amfani, don da alama ba zan yi nasara ba idan na yi amfani da na farko. Yanzu dai bara na je na sami Anas da faɗa masa abin da ke faruwa tukun in ji wace shawara zai bani." Yana faɗin haka ya fice daga falon cikin sauri kamar zai tashi sama. Yana fita ya shiga mota, mai gadi na hango sa yayi saurin tashi ya buɗe masa gate tare da kaucewa can gefe. Da gudu ya figi motar ya fice daga gidan. Ikon Allah sai kallo, tabbas wannan ba lafiya yake ba yau. Ɗazu ya dawo a guje, yanzu ma ya ƙara fita a guje. Da ban yi saurin kaucewa ba da sai ya bangaje ni ya bar ni da jinya. Allah ya kyauta kuma ya shirya mana zuri'a. Mai gadin ya faɗa haka sannan ya zauna kan bencin shi ya ci gaba da sauraron rediyo da yake kafin fitowarsa. Hanyar gidansu Anas ya ɗauka da fitarsa can ya yi tunanin kar ya je bai tarar da shi ba, don ya sani ƙwarai kafar yawo ne da shi. Wayarsa ya ɗauka ya shiga kiransa. Ringing biyu ta yi ya ɗauka tare da cewa, "Ya ake cikin mutumin? Da fatan komi yana tafiya normal kamar yadda muka tsara?" "A'a wallahi akwai matsala babba ma kuwa. Yanzu dai gani nan hanyar zuwa gidanku. Kana nan dai ko?" "Eh, ina gida, amma ina shirin fita yanzu don muna da appointment da baby. Fitowa daga wanka kenan kai kira na, amma zan jira ko ka zo tukun." "Ok, gani nan zuwa yanzun nan." Yana faɗin haka suka katse wayar. Da isarsa gidan yana yin parking, direct part ɗin Anas ya nufa, tarar da shi ya zauna a falo yana jiransa. "Lallai na yarda da matsala, ina ganin ka kaga yarda kuwa idanunka suka yi jajawur suka kaɗa." Anas ya faɗa haka bayan ya kalle shi. Runtse idanunsa ya tare da cijon leɓensa. Duk lokacin da ya tuna furucin ta a kansa ji yake kamar wuta ake watsa masa. "Ina sauraron ka, ka gaya min abin da ke faruwa." Anas ya faɗi haka. Ganin ya yi tsawon mintuna bai ce masa komai ba, kallonsa ya da idanunsa da suka yi jajir saboda ransa da ya matuƙar ɓaci ya ce, "Ta tsane ni, ba ta son ko buɗe ido ta ganni a gabanta. Ni ban ji zan iya haƙura da ita ba, don ji nake muddin ban aure ta ba zan iya rasa raina, za ta zama ajalina." Ajiyar zuciya Anas yayi ya sauke ya ce, "Ka yi amfani da plan ɗin da na baka kuwa?" Ya tambaye shi. Girgiza kansa ya tare da cewa, "A'a, ban yi ba tukun." Ya ba shi amsa da faɗin haka. "To menene na saurin karaya bayan baka gwada plan ɗin ba? Ka Ko za ka yi nasara ko a'a, gani ne ko na yi amfani da shi ba zai haifar da output ba da nake da buƙata. Kwashe duk abin da ya faru ya gaya masa, har da wanda ya faru tsakaninsa da doctor ɗazu a asibiti. Ya ƙara da cewa, "Ni dai tsoro na ɗaya, kar su mom su fara zargi na, don na lura ba ta iya ɓoye ƙiyayyar da take yi min. Kaga daga nan asiri na zai iya tonuwa, wanda ba zan so faruwar haka ba, don na san mom za ta ɗauki mummunan mataki a kaina muddin ta sani na yi mata fyaɗe." Numfashi Anas ya sauke bayan ya gama sauraron sa ya ce, "Tabbas maganar ka haka take, dan ba za ta ma yarda ka aure ta ba. Yanzu dai dole plan na biyu za mu." Yana faɗin haka ya ɗauki wayarsa ya shiga latsawa. Can ya ce, "Taso ka ga wani abu." Da sauri ya taso ya zauna kusa da shi da ke kan two-seater yake zaune. Zuciyarsa ta yi wani mummunan buga lokacin da ya arba da hoton da yake nuna masa a wayarsa. Jikinsa na tsuma ya ce, "Ina kuma ka sami wannan hoton?" Dafa shi ya ce, "Na san dole ka ji kishi ya kama ka, amma daurewa za ka yi, don wannan ita ce last chance ɗinka. Ina tabbatar maka muddin plan ɗin da na haɗa da wannan hoton ya yi aiki yadda ya kamata, to tabbas ba namijin da zai so ta a haka har ya aure ta. Kaga kenan za ta rasa manema. Duk wanda ya fito da nufin aurenta, za mu san yadda muka yi muka tura masa wannan hoton. Kai kuma a lokacin ka nuna ka ji ka gani kana son ta, haka kuma za ka aure ta. Amma wannan plan ɗin ya yi sosai, a gaskiya na jinjina maka, dole na yi kiran ka da perfect planner." Yana faɗa cikin tsananin farin ciki. "Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, ka sa a ranka ka gama aurenta kawai. Ni kam na ce in Allah ya yarda ba don komi, nufin Allah ne zai kaddara faruwa zai faru. Ka bari idan na dawo za mu ƙara magana, ko za ka mu je tare?" Ya tambaye shi. "A'a, ba za ni ba, ni ina fita gida zan koma, kai dai idan ka dawo ka yi kirana." "Ok, zan yi kiranka idan na dawo." Yana faɗin haka dukkansu suka tashi suka fita. Suna isa harabar gidan, kowannensu ya shiga motarsa suka fice daga gidan bayan mai gadi ya buɗe musu gate. A ɓangaren doctor ko, yana idar da sallah ofis ɗinsa ya koma, tarar da Hanifa ya ta sa wani hoton sa da yake kan tebul a gaba, sai sumbatu take tana cewa, "Ina son ka, kai ne rayuwata, ba zan iya rabuwa da kai ba, don rasa ka kaɗai yake da rasa rayuwata, don haka ko me zan iya yi don na ga ka zama mallaki na ni kaɗai, don you are mine, ba wacce ta isa ta mallake ka a matsayin miji bayan ni. Wallahi duk wacce ta yi gigin aurenka sai na lahanta ta, don a kan son ka zan iya yin komi." Haka dai ta ci gaba da sambatu cike da mayen sonsa, sai da ya yi mai isanta sannan ta bari. Ta tsirawa hoton nasa ido sai limshe idanu take. Shi ko tsaye yake a bakin ƙofa ya harɗa hannayensa a ƙirjinsa yana sauraron duk abin da take cewa. Sai da ta shiru ya ja ƙafarsa, jikinsa a matuƙar sanye ya zauna ba tare da ta sani ba. Hankalinta duk yana kan hoton nasa, sai faman limshe idanu take. Bubbuga tebul ya ganin har yanzu bata fara fargaba ta dawo inda halin hankalinta yake ba, bata ma san ya shigo ba. Firgigit ta dawo daga tunanin da ta dulmiya, ware idanunta ta tana kallonsa. Tana mamakin yaushe ya shigo har ya zauna ba ta sani ba. Gabanta ne ya faɗi ganin irin yadda ya tsira mata mayatattun idanunsa cike da tuhuma. "Wayyo, na shiga uku, ba dai ya ji duk abin da na faɗa ba." Ta faɗa haka a zuciyarta. "Kai, me yasa ma zan ji tsoron idan ya ji? Komai ta fanjama fanjam, zan so ma ya ji. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ba zan yi sanyar da zai sa wata ta shiga tsakanina da kai ta hana ni aurenka ba." Ta ƙara faɗin haka a zuciyarta. Ya shafe mintuna yana kallonta tare da nazarinta kafin daga bisani ya ja wannan nauyin ajiyar zuciya ya ce, "Abin da kunne na ya jiye yana fitowa daga bakinta da gaske ne har cikin zuciyarki?" Ya tambaye ta. Dakewa ce ta kalle shi da nufin ta bashi amsa. Saurin kawar da kanta ta yi don ba za ta iya jure kallon mayatattun idanunsa ba masu sa ta ƙara dulmiya cikin shauƙinsa. Ta ce, "Yes, duk abin da ka ji haka yake har cikin zuciyata, don a kan son ka zan iya komai, don ba zan iya jure rashin ka ba." Ta faɗi haka tana zubar da hawaye, zuciyarta cike da baƙin cikin son maso wani da take. Tashi ta yi ta je gabansa tare da sanya gwiwoyinta ƙasa, ta haɗa hannayenta ta ce, "Don Allah ba don ni ba.
Ka agaje ni, ka daure ka bani gurbi ko kaɗan ne cikin zuciyarka. Na yi iyakar ƙoƙarin ganin na fidda sonka daga zuciyata, amma na kasa. Don Allah ka ji tausayina, kar dalilin sonka na afka ga halaka, don zan iya lahanta duk wacce ka aura. Please and please. Ta faɗi haka hawaye na zuba shar daga idanunta. Mutuwar zaune yana kallonta, zuciyarsa cike da mamaki tare da tausayinta. Bai taɓa zaton san da take masa yayi tsanani haka ba. Tabbas dole ya tausaya mata, don shi Allah ya gani baya jin ko ɗigon santa zuciyar shi fa. Tamkar ƙanwarsa Hanan da yake ɗaukar ta. Hankacif ɗinsa ya miƙa mata tare da cewa, "Karɓi ki share hawayenki." Karɓa ta yi ta shiga share hawayen, sai limshe idanunta take saboda daddaɗan ƙamshin da hankacif yake. Bayan ta share hawayen ya gyara zamansa ya ce, "Na ji, na yarda zan aure ki don kin matuƙar ban tausayi, don ni ma na san yadda zafin so yake." Yana faɗin haka cikin kaɗuwa ta kalle shi, zuciyarsa na dukan uku uku. Shi ma kallonta ya tare da gyaɗa mata kansa. Sun kuyar da kanta ta, zuciyarta na raya mata shi kenan, ta faru ta ƙare, ya kamu da son wata. Wani azababben kishi ta ji ya taso mata. Shi kuma ci gaba da cewa ya, "Tabbas ni Salim na yarda zan aure ki, amma da sharaɗin sai na fara auren wata kafin in aure ki. Ba zan ɓoye miki ba, na kamu da son wata kamar yadda kika kamu da sona, amma kar ki damu, ke ma ina son ki kuma zan haɗa ku in aure ku." Ya faɗi haka ne don ya kwantar mata da hankalinta, amma so ɗaya tak Hafsat yake yi wa. Danna kishinta ta yi don ba yadda za ta yi, dole ta yarda da sharaɗinsa don tana son auren nasa, amma ta so ta mallake shi ita kaɗai. Ta ce, "Na yarda, ka fara auren nata, Allah ya sa haka ya fi alkhairi." "Amin, yanzu ki tashi ki tafi, kin ga kin daɗe a nan. Zan zo gidanku an jima da daddare mu ƙarasa magana." "Dan Allah da gaske zaka zo ɗin?" Ta faɗa cikin tsananin farin ciki. "Eh, da gaske nake, zan zo." Godiya ta masa cikin tsananin farin ciki, sannan ta yi sallama ta fice daga ofis ɗin, zuciyarta cike da farin ciki. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ficewarta daga ofis ɗinsa. Limshe idanunsa ya yi tunanin Hafsat. Nan take ya abin da ya faru ɗazu tsakaninsa da Faisal ya faɗo masa a zuciyarsa. Tuna yadda ya ci masa mutunci ya yi, ya tozarta da shi, ya yi masa kasafi. Rintsa idanunsa ya yi don ji ya yi wani tuƙuƙi baƙin ciki ya mamaye zuciyarsa. Ba ƙaramin tunzura shi ya yi ba, ya so ya koya masa darasi wanda nan gaba ba zai ƙara gigin yi wa wani ƙazafi ba, kuma insha Allah yana ji yana gani zai aure ta, sai dai ya haɗe zuciya ya mutu don kishinta na banza ne. Sannan ne zai san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Tashi ya shiga tattara kayan ofis ɗin don tafiya gida. Cin karo ya yi da Dr. Khalid zai shigo ofis ɗinsa. "Daman zuwa ne ka nuna min wannan mai sa'ar da ta yi nasarar sace zuciyarka, wacce santa da shauƙinta yake son zautar da kai lokaci ɗaya." Dr. Khalid ya faɗi haka cikin zolaya. Dukan wasa ya kai masa, ya yi saurin kaucewa yana dariya. Murmushi mai sauti ya yi ya ce, "Na ƙi na nuna maka ita tunda kai baka da aiki sai zolaya. Haba kai ko daga faɗin gaskiya, ai kai ma ka san magana ta haka take, idan akwai mata masu yawa da na san ke kai kawo suna kai maka hari, amma ba su taɓa samun nasarar sace zuciyarka ba. Ka duba yadda Hanifa ke mugun son ka kamar za ta yi hauka, amma kai san ba ka damu da ita ba. Kai ba ita kaɗai ba ma, na lura mata ba sa gabanka. Baka damu da su ba. Ni fa har na fara fargabar kar dai aljana ce ta aure ka, ta hana ka san duk wata mace dan abin ka gani. Kauce ka bani hanya zan wuce, ka zo ka tsare ni sai zuba kake kamar tsohuwar rediyo da ta lalace. Kuma na ji aljanar ce ta aure ni, abin da ya saurayi a yi min ruƙiyya kawai a fitar da ita." Ya katse maganar da yake da faɗin haka. "Afuwan yallaɓai, ba zan ƙara ba, Allah ya huci zuciyarka." Ya faɗi haka cike da barkwanci tare da bashi hanya. Dariya dukansu suka yi sa cikin dariya ya ce, "Amma halinka sai kai. To fara tafiya tukun." "Yes sir, your command is my wish." Ya faɗi haka tare da sa hannunsa kan goshinsa da ya sara masa kamar yadda sojoji ke yi. Dariya suka yi ƙarasawa, sannan suka bar wajen tare da jere suke tafiya suna hirarsu ta aminai da suka yarda da juna, har suka isa ɗakin da Hafsat ke ciki.
Buɗe ƙofar suka yi tare da yin sallama. Bayan an yi musu izinin shiga, Inna Zulai kawai suka tarar a ɗaki. Durƙusawa suka yi har ƙasa suka gaishe da ita cikin jin daɗi tare da yaba tarbiyyarsu. Ta amsa gaisuwar tasu. "Kaga har yanzu bata tashi ba, sai baccinta take," Inna Zulai ta faɗa haka bayan sun gaisa. "Wannan ba matsala ba ne, maganin da ta sha ne yasa tana nauyin bacci. Insha Allah tana tashi za ta samu sauƙi." "To likita, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Masu mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel, muna kawo muku shirin namu. Cikin littafin nan mai suna Ina Santa Haka, wallafar Fatima Usman. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ji yadda za ta kasance. Turƙa shi. Kuna da jin bayan lalata mata rayuwa da Faisal ya yi, gashi kuma yana neman ɓata mata suna ta hanyar amfani da hotunanta da suka ɗauka tsirara. Wannan irin zalunci ne? Kai, Allah maji roƙo, ni ma kaina na ce Allah ya kyauta, Allah ya fitar da Hafsat daga cikin wannan mugun matsanancin yanayi. Ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kaya. Shin wai Salim zai yi nasarar samun Hafsat ko kuma Faisal ne? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku bibiyi shirye-shiryenmu daban-daban da zarar mun ɗaura. Muna godiya.